An bayyana jawabin shugaban ƙasar Colombia a matsayin wani jawabi mai matuƙar tasiri da kuma zafi, musamman akan yaƙin Gaza, wanda tsananin birgewar da jawabin ya yi ya sanya Firaministan ƙasar Brazil Lula da Silva ya sumbaci goshin shugaba Gustavo Petro, wanda ya kasance shugaban ƙasar Colombia. Wani babban abin tarihi ya faru a zauren Majalisar Ɗinkin Duniya yayin da shugaba Luiz Inacio Lula da Silva na ƙasar Brazil ya sumbaci goshin shugaban ƙasar ta Colombia, wanda ya kasance ya yi wani jawabi wanda ya ratsa zukata ga duk wanda yake da tausayi akan abubuwan da suke faruwa a yaƙin da Isra'ila ke kaddamarwa a cikin zirin Gaza. A cikin jawabin na Gusto na Colombia, ya yi kace-kace da shugaban ƙasar Isra'ila, inda ya bayyana shugabannin ƙasar Isra'ila a matsayin Nazis, ma'ana tamkar wasu sojoji wanda shugaba Adolf Hitler ya yi amfani da su gurin yin kisan kiyashi ga miliyoyin mutane a faɗin tarayyar duniya, wanda ya ayyana cewa ya zama wajibi ga daga tarayyar Asiya ta haɗa wata runduna mai ƙarfi wacce ta wuce ƙarfin rundunar ƙasar Amurka domin yin amfani da ƙarfi gurin 'yancin Falasɗinu daga hannun kisan kiyashin da shugabannin ƙasar Isra'ila ke yi wa fararen hula daga Falasɗinawa. Sannan kuma shugaba Gusto na Colombia ya yi kira akan cewa kada a kyala kowane jirgi wanda yake ɗauke da dakon makamai da kowace ƙasa ya fito domin ya shiga cikin ƙasar Isra'ila. Ma'ana kowace ƙasa ta tabbatar da cewa ta tsare iyakokinta daga hana duk wani jirgi dama da ya ɗauko makamai domin zuwa ƙasar Isra'ila. Alamomin goyon baya da shugaban na Colombia ya nuna ya jawo hankalin jami'an tsaro matuƙa tare da kafafen watsa labarai, inda abin ya zama babban wani abin tattaunawa da martani a babban taron na zauren Majalisar Ɗinkin Duniya a jiya. Maganganun Petro sun jawo hankali mai tsanani musamman a cikin gidan ƙasar Amurka da kuma ƙasar Isra'ila, musamman yadda ya kwatanta ƙasar ta Isra'ila abinda ta aikata da abinda sojojin Hitler na Nazi suka yi musamman a lokacin yaƙin duniya na biyu, wanda aka ayyana lamarin da Holocaust, ma'ana kisan ƙare dangi ko kuma kisan kiyashi, tare da ayyana Isra'ila a matsayin wata babbar ƙasa kuma 'yar ta'adda. Sannan kuma an tabbatar da cewa wannan rikici tsakanin Colombia da ƙasar Isra'ila zai jawo abubuwa da dama ko kuma zai dakatar da wasu abubuwa da dama tsakanin ƙasashen guda biyu na tsamin dangantaka. Ƙasar Isra'ila tun a watan Oktoban 2023 ta dakatar da jigilar kai makamai ƙasar Colombia ta hanyar cinikayya, biyo bayan soma kwatanta shugabanninta da yake yi da Nazis, ma'ana sojojin Hitler. A cikin watan Fabrairun shekarar 2024, ƙasar Colombia ta dakatar da cinikayyar makamai tsakaninta da ƙasar Isra'ila baki ɗaya. Hulɗar diflomasiyya da ƙasar Isra'ila. Shugaba Petro ya katse hulɗar jakadancin diflomasiyya da ƙasar Isra'ila a cikin watan Mayun shekarar 2024, ta inda ya bayyana cewa ƙasar ta Isra'ila tana da shugaba wanda yake da alaƙa ko kuma wanda yake da son yin zalunci na yin aiwatar da yanayin kisan ƙare. Lamarin kotun shari'a a duniya, ƙasar Colombia ta yi yunƙurin shiga cikin babbar shari'ar kotun ICJ wadda ke zargin ƙasar Isra'ila da laifin aiwatar da kisan kiyashi, tare da maka babbar ƙara da kuma ƙara wa yanayin shari'ar matuƙar zafi.